أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى، إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى؟ بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار. بلاغ، فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya katarshe mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, malamanmu, sarakanmu, Allah Ubangiji ya kara musu ɗaukaka. Farko zan yi wa sarki addu'a. Allah Ubangiji ya kara masa son Allah. Allah Ubangiji ya kara masa son addini. Gashi nan Allah Ubangiji ya daraja sa, ya ɗaukaka sa, ya sanya sa shugaba ne, kuma yana kamanta shugabanci. Ga sarki, malami, attajiri, amma duk wannan bai so ne mai ido ba. Wai mu ɗin nan almajiran nan shine ya mana bakonci, ya mana masauki, amma duk da haka shi kaga sarki da kansa yana ajiye ma mu ƙananan nan abinci. In dalla ala shay faqad yadullu ala hubbihi lillahi azza wa jalla. Wannan ba komai yake nunawa ba, yana nuna mana yawan sonsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi kuma ya tabbatar wa duk wanda ke son Allah, duk wanda ke son Annabi Muhammad, duk wanda ke son musulunci da waɗanda suke haraka na musulunci, to ya tabbatar cewa yana tare da waɗanda ya so. Almar'u ma'a man ahabba. Allah Ubangiji ya hada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a gidan aljanna. Wannan na nuna mana cewa mu ma mu kwaikwayi irin wannan tabi'a. Sayyidul qaum khadimuhum. Shugaban mutane shi ke musu aiki, shi ke musu hidima. Wannan tabi'a ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai an je jeji, an je akwai wani tafiya da Annabi ya yi da sahabbansa. Ya zo ya kai inda za a nemi abinci. Wani ya tashi ya ce, "Ni zan yi yanka." Wani ya tashi ya ce, "Ni zan yi mai, ni zan yi fida." Wani ya tashi ya ce, "Ni zan girka." Wani ya ce, "Ni zan dafa." Wani ya ce, "Ni zan yi kaza." Annabi ya kalli su duka, kowa ya zabi mai saukin. Annabi da kansa ya ce, "Wa alayya jam'ul hatab." Annabi ya ce, "Ni kuma ne zan je nemo itace." Ai kun ce wannan ne mai sauki ko? To wanda Annabi ya zaban shi ne ya kasance mai wuya. Makka ina ka ga kiyawa balle itace da har za a yi girki da shi? To wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ya nemo. Annabi bai ce ai ni ne annabin ba. Annabi bai ce ni ne Allah ya aiko ni rahmatan lil alamin ba. Annabi da kansa sanda ya sharaka su a cikin me? A cikin wannan aikin da zai zama abinci su duka su ci. Shi yasa shugabanninmu Allah kara musu daraja. Kuma duk wanda ya kaskantar da kansa, duk wanda ya kankan da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yi alkawalin zai daraja sa, zai ɗaukaka sa. Allah ya kara wa Sarki Wangaro, Sarki Habib Wangaro, Allah kara masa ɗaukaka. Bayan Allah, wa'azi sayuwa na nan umarni na bi. In ba haka ba, da ba ni cikin waɗanda za su yi wa'azi a yau. Amma tunda manyana sun bani umarni, dole in tabbatar da umarnin. Zan zo in yi magana ne dan kadan akan Alkur'ani, saboda ban cika son in yi magana guntu ba. Hutuba da muka yi yau ya shafi Alkur'ani, kuma wani magana ne dan kadan na fada lokaci ya kare. Ina son in karkare wannan hutuban nan, la'alla za mu tsinci wani alkhairi a ciki. Farko bayan Allah, Alkur'ani maganan Allah, Alkur'ani maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Maganan Allah kuma siffa ce ga Allah. Shi yasa Alkur'ani ba halitta ba ne. Alkur'ani ba halitta ba ne. Hatta wanda ke cewa Alkur'ani halitta ne yana kafircewa. Allah Ubangiji ya tsare mu ga kafirci. Alkur'ani maganan Allah ne kuma siffar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya saukar da Alkur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da Alkur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba don komai ba, domin Alkur'ani ya zama shiriya da tausayi ga annabi, ga al'umma, ga kuma mutane baki ɗaya. Malam Abbad, Allah Ubangiji ya gaya mana cikin Alkur'ani, ya ce wancan littafi, Allah ya ce ba kwankwanto a ciki, ba shakku a ciki, Allah ya ce shiriya ne ga masu takawa. Me Allah yake gaya mana a cikin Alkur'ani? Alif Lam Mim, zalikal kitabu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Shi yasa Alkur'ani menene? Shiriya ne ga me? Ga bayin Allah masu takawa. A cikin wata aya Allah ya ce Alkur'ani, wannan Alkur'anin nan yana shiryarwa ne zuwa ga hanya madaidaiciya. Haka Allah Ubangiji yake cewa, "Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam."
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce Alkur'ani shiriya ne. A ganina ku tafi da lemanku, ku fita bayana, saboda ya zama hujja ga duk wanda ke tunanin zai tashi saboda wannan ruwa. Ba wanda zai je ko'ina, kuma ba ƙarfi ba, Alkur'ani zai zaunar da kai. Saboda ranar da ka shiga cikin bakin ciki, ka shiga cikin damuwa, ka iya ka samu magana da za ka gaya wa Allah. Ka ce wa Allah, "Ya Allah, akwai wani rana da Sarki Wangaro ya kira malamai a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Awwal Hafiz, suka tattaru a wannan unguwan, ana karantar da Alkur'ani, ana karantar da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, ana ruwa, ya Ubangiji, ruwa na kwararowa a kanmu, ba mu tashi ba domin son jin magananka, ba mu tashi ba domin son jin maganan manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, don wannan ka biya min bukatuna." Wallahi sai Allah ya amsa maka. In ka shiga bakin ciki, me kake da shi ka gaya wa Allah? In ka shiga damuwa, mace ba kya haihuwa, me kike da shi na ayyuka na ƙwarai da za ki gaya wa Allah, Allah ya dubi wannan aikin ya ji tausayinki? Kowa ya zauna. In har an shiga ball a zauna cikin ruwa ana kallo, ba lada, ba lada, ba kuɗi, ba komai, she zunubi, she maganganun banza. To kuma ku zauna ku ci Alkur'ani, ku ji Alkur'ani, ku kuna da lada. Allah Ubangiji ya katarshe mu. Sarki, haka za a yi. Alkur'ani shiriya ne. Alkur'ani shiriya ne game ga bayin Allah masu takawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Alkur'ani tabbataccen littafi ne, har Allah Ubangiji ya nade ban kasa, ba ranan da za ce Kur'ani bai aiki a ban kasa. Ba ranan da za ce maganan Alkur'ani an janye, an bar sa baya, an kawo wani maganan da ya fi Alkur'ani, ba wannan rana.
Allah ya sanya Alkur'ani ne ya zame ma mutum hanyar daidaita rayuwansa baki ɗaya. Kuma shi wannan Alkur'ani mu'jiza ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza ne saboda me? Saboda al'umman da Allah ya aiko Annabi a cikinsu, su ne Larabawa, Kuraishawa, abin da suka kasance suna takama da shi shine fasaha. Suna takama da iya magana, da me? Da iya magana, da Larabci, sun kware cikin yarensu. Shi Allah Ubangiji ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da me? Da Alkur'ani, saboda ya taushe duk fasahan nan da suke takama. Farko suka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wai shi ke kirkirowa, shi ke kagowa. Shi Allah Ubangiji yake cewa, idan kuna rayawa, idan kuna tsammanin, idan kuna tunanin cewa wannan Alkur'anin ba daga Allah ba ne, daga Annabi ne da kansa, ba wurin Ubangiji mahaliccin kowa da komai ba ne, Ubangiji duk halittun nan, in kuna tsamman cewa littafin nan ba daga Annabi ba ne, Allah ya ce to ku kawo makamancin Alkur'ani. Ko? Sheikh Abbad, haka Allah Ubangiji yake cewa.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah Ubangiji yake cewa, inda taron dangin aljannu baki ɗaya da taron dangin mutum za su tattaru, za su tattaru wai domin su kawo irin wannan Alkur'ani, Allah Ubangiji ya ce, la ya'tuna bi mithli, ba su iya kawo irinsa. Da sashinsu za su taimaki sashi, aljannu su taimaki mutane, mutane su taimaki aljannu domin kawo irin Alkur'ani, Allah ya ce ba su iyawa. Da suka kasa, shi Allah ya ce ya musu rangwame, ya rage. To ba Kur'ani sukutun Allah ke son a kawo ba, Allah na son su kawo sura guda 10 kurum. Tunda kuna cewa Annabi ne ya kirkiro Alkur'ani, Annabi ne ya kago, to kuma ku kawo irin surorin Alkur'ani guda 10. Ko ba haka ba? Am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه.
Na'am.
قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا.
Ba haka Allah ya ce ba, Malam Abbad. Am yaquluna iftara. Am yaquluna iftara. Qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillah. Allah Ubangiji yake cewa, am yaquluna iftara. Kafiran Makka, Qurayshawa suna cewa Annabi ne ya kago Alkur'ani, Annabi ne ya kirkiro Alkur'ani. To Annabi ka gaya musu, fa'tu bi ashri suwarin, ku kawo surori 10 makamancin Alkur'ani, kuma ku kago, ku kirkiro surori 10 na Alkur'ani, makamancin surorin Alkur'ani. Wad'u man istata'tum. Allah ya ce ku ɗin nan ba kwa iyawa, duk wanda kuke iya neman taimakonsa, ku nemi taimakonsa, ya taimaka muku ku iya kawowa. Ba su iyawa. Da suka kasa kawo ayoyi nawa? 10, surori 10, shi Allah ya sake musu wani rangwami na biyu. Ya ce musu, to ku kawo me? Ku kawo sura ɗaya makamancin suran Alkur'ani. Am yaquluna iftara. Am yaquluna iftara. Sai Allah Ubangiji ya sake fada, ya ce, kuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiro Alkur'ani, shi ya kago Alkur'ani, ba daga Ubangijin talikai ba ne. Ko? Fa'tu bi suratin min mithli.
أم يقولون افتراه. قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
To Allah ya rage muku ba sura 10 ba, farko ba Alkur'ani sukutun ba, ba surori 10 ba, kuma ba sura ɗaya ba. Allah ya ce ku kawo sura ɗaya kurum. Wad'u man istata'tum min dunillah. A cikin wata aya na Suratul Baqara, sai Allah yake cewa idan kuna shakku, idan kuna kwankwanto cewa wannan littafin ba daga wane ne ba, ba daga Allahu Rabbul Alamin ba ne, to ku kawo sura ɗaya. Kul in kuntum wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah Ubangiji shi ya ce musu, kun ga yau idan ba ku iya kawowa yau ba, to gaba ma ba ku iya kawowa. Ko ba haka Allah ya ce ba?
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
Shine me?
أعدت للكافرين.
Allah Ubangiji yake cewa yau ɗin nan idan ba ku iya kawowa ba, ba ku kawo makamancin Alkur'ani sukutun ba, ba ku iya kawo ayoyi 10 ba, surori 10 na Alkur'ani ba, ba ku iya kawo sura ɗaya makamancin Alkur'ani ba, Allah ya ce fa in lam taf'alu, yau ɗin nan idan ba ku iya ba, walan taf'alu, gaba ma ba ku taba iyawa. To amma me? Fattakun nara allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wutan nan da makamashinsu wuta ne da me? Makamashinsu mutane ne da duwatsu. Uiddat lil kafirin. Allah Ubangiji ya yi tattalin wannan wuta ne ga kafirai. Allah Ubangiji ya sare mu ga wuta. Allah ya sare mu ga wuta. Shi sa Alkur'ani, bayin Allah, Alkur'ani kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta Alkur'ani da siffofi da yawa. Alkur'ani na tafe ne da siffofi da yawa, kuma ba siffan da ake iya siffanta Alkur'ani da shi kamar yadda Allah ya subhanahu wa ta'ala ya siffanta Alkur'ani. Farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta Alkur'ani da ruh. Alkur'ani rai, haka Allah Ubangiji ya kira Alkur'ani. A cikin wata aya cikin Alkur'ani da Allah Ubangiji yake cewa, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah Ubangiji yake cewa haka ne musu Allah muka yi me? Muka maka wahayi na rai, muka maka wahayin rai daga al'amuranmu, in ji Allah, daga al'amarinmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب.
Na'am.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah Ubangiji yake cewa, wa kadhalika auhayna ilayka, haka ne musu Allah muka maka wahayi, muka yi wahayi zuwa gare ka da rai daga al'amarinmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ma kunta tadri mal kitab. Annabi, gabanin mu saukar maka Alkur'ani ba ka san meye Alkur'anin ba. Hatta imani, annabi, ba ka kasance ka san imani ba gabanin musu Allah mu saukar maka da Alkur'ani. Allah Ubangiji a cikin Alkur'ani shi ya siffanta Alkur'ani da haske. Ko wannan aya ma ya kawo mana me? Ya kawo mana wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabin mubin. Allah Ubangiji yake cewa, hakikan haske ya zo muku daga Allah subhanahu wa ta'ala da littafi bayyananne. Da littafi bayyananne. Ashe nan yana nuna maka cewa ina ga cikin siffofin Alkur'ani farko me? Ruh. Me yasa aka ce Alkur'ani rai ne? Saboda Alkur'ani rai ne ga zuciya. Idan ba Alkur'ani a zuciyanka, tankan zuciyanka ba rai. Alkur'ani haske ne. Idan mutum bai tare da Alkur'ani, baya karanta Alkur'ani, baya jin Alkur'ani, baya aiki da Alkur'ani, zuciyansa ba haske. Amma kaga wanda ya lazinci Alkur'ani, yana karanta Alkur'ani, yana jin Alkur'ani, yana aiki da Alkur'ani, to komansa haske ne, zuciyansa haske, huskansa haske, duk al'amuransa haske ke cike da shi. Hatta idan ya shiga kabari, yana cikin kabarin da me? Da haske. Allah Ubangiji ya kara mana haske a rayuwarmu. Allah Ubangiji ya siffanta Alkur'ani da me? Allah ya siffanta Alkur'ani da shiriya, shine ayoyin da muka yi me? Muka soma da shi. Haka Allah Ubangiji ya siffanta Alkur'ani da me? Da lafiya, da jinya. Allah ya ce Alkur'ani jinya ne. Alkur'ani menene? Jinya ne.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Allah Ubangiji yana tabbatar mana cewa Alkur'ani jinya ne, Alkur'ani lafiya ne. Shi yasa bawan Allah, yana da ban mamaki a zamanin da muke cikin nan, musulmi Allah ya ɗaukaka ka da Alkur'ani, she ka ga musulmi ko musulma sun yi rashin lafiya su rasa inda za su je su nemi magani, she wurin pasta. Mafi yawan musulmai yau, hajiyoyinmu da matattakinmu waɗanda suka nemi haihuwa suka rasa, mafi yawansu ba sa kunya, she su tashi su je wurin pasta, wai suna neman dalilin haihuwa. Mafi yawan mutane da Allah ya jarabce su da rashin lafiya da curuta da zafin jiki, she kaga ya tashi ya je pasta yana neman magani a wurin pasta. Ba alkhairi ba ne, bawan Allah, ba alkhairi ba ne. Bai dace ba musulmi, bayan Allah ya baka Alkur'ani, ka yi wargi, ka yi jifa da Alkur'ani, ka je kuma kana neman magani a wani gu. Yana bukatar musulmi ka riƙe Alkur'ani da kyau. Kuma yana son musulmi ka tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Alkur'ani. Kur'ani yana da sunannaki manya-manya guda nawa? Guda hudu. Lokaci ya kai? Alkur'ani na da manya-manyan sunannaki guda nawa? Guda hudu. Farko, Alkur'ani sunansa Alkur'ani, kuma inda aka samo sunan shine Alkur'anin da kansa ya ce sunansa Alkur'ani. Allah ya ce, "Inna hadha alquran."
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Allah ya ce, "Wa iz sarafna ilayka nafaran."
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Biyun Ya isa. Allah Ubangiji ya kira Alkur'ani da me? Da Alkur'ani. Allah ya kira Alkur'ani Alfurqan. Ya gaya mana cikin Alkur'ani, ya gaya mana cikin Suratul Furqan, ya ce me? Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdi. Allah Ubangiji ya kira Alkur'ani da wani suna? Allah ya kira Alkur'ani da Alkitab. Allah ya kira Alkur'ani da Alkitab. Saboda ƙarancin lokaci, ban son in taka doka, zan saya nan. Insha Allahu, in Allah Ubangiji ya sake mai ya maimaita, ya kaddara zuwanmu, da ikon Allah za mu yi mai, za mu ci gaba mu dora karatunmu. Allah Ubangiji ya kara mu rayuwarmu albarka. Allah ya kara mu rayuwarmu albarka. Waɗanda ke kowa ya zauna, shugaban tafiya zai taso, kowa ya zauna. Ko baka son ka samu abin gaya wa Allah ne? In kana da dalilin da zai rage maka ruwan, ka nemi dalili, amma ka tashi dai ba ka isa ba. Allah Ubangiji ya katarshe mu, Allah karɓi ibadunmu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر! الله أكبر!
Atakbir!
الله أكبر!
Anuanom agyidifo, atiefo, nyamesomfo, nsuo retɔ,